Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. 'Yan uwana masu albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon nawa. To, wannan bidiyo na mun tafi can ƙasar Canada ne, kamar yadda ina ji a watannin baya, wata 2 haka zuwa 3, a November in ban manta ba. Na yi ɗan bidiyo akan shi wannan damar ƙaro karatun Masters da PhD a wannan jami'a ta University of Saskatchewan wadda take garin Saskatchewan da ke ƙasar Canada. Kuma a lokacin mun yi magana akan akwai scholarship kala biyu. Akwai shi Dean scholarship kenan, akwai kuma shi graduate scholarship kenan. Dean scholarship da graduate scholarship. Inda duka a gurin duk na yi bayani yanda shi scholarship ɗin suke da yanda za mutum zai applying da dai sauransu. To, a yau ma dai tun da na ga da akwai ɗan sauran lokaci a shi admission ɗin ko kuma in ce scholarship ɗin ba a rufe ba, akwai ɗan sauran lokaci, shine na ce bari in ƙara yin bidiyo a kai domin ganin mu ɗan duba mu ga yanda yake da kuma ranakun da za a kulle ga waɗanda ba su bibiye mu a baya ba kenan. To, ga dai shi graduate scholarship ɗin kenan, ga shi nan sun mai value ɗin shi, ma'ana zan iya cewa adadin shi ko kuma kuɗin scholarship ɗin ya kai dalar ƙasar Canada 18,000 ga wanda za su yi karatun masters kenan shekara 2. Sai wanda za su yi karatun PhD, ga shi nan dalar ƙasar Canada, ma'ana Canadian dollar kenan, 22,000 kenan. Shi ma ga shi nan har na tsawon shekara 3 kenan. Suka ce kuma mutanen da za su ba mu ya danganta da yanayin mutanen. Kuma ga shi nan sun gaya wanda za su yi apply wannan su kasance za su iya zuwa wannan ƙasa kafin watan September kenan. Kafin watan September na shi wannan shekarar 2022 da muke ciki. Kuma ga shi nan suka ce aƙalla mutum ya kasance yana da CGPA, ma'ana GPA ɗin shi ya kai kaso 88 kenan. Ma'ana irin 4 point dai haka ko kuma 3.8, wani abu haka dai sama da mutum ya kasance CGPA shi ya kai wannan abun da suke nema. Kuma mutum ya kasance aƙalla ya nuna wani research ko kuma wani gudummawa da ya ɗan bayar, ma'ana publication ko wani presentation kenan. Ga shi wannan na Saskatchewan Dean Scholarship ɗin kenan. Kuma mutum ya kasance zai iya fara shi wannan in bai fara a watan January ba, wannan watan da muke ciki, to zai iya farawa a watan May. In bai fara a watan May ba, to zai iya farawa a watan September. Ga shi nan sun faɗa. Ga shi nan a duk bidiyon na baya mun yi magana, ga shi nan Dean Nomination Package Student Information, a ciki za ka je ka ciccike wasu ƴan ƙananan bayanan ka. Ga shi nan kuma suka ga student declaration form, a can shi ma za ka je ka ciccike sauran forms ɗinka kenan. Ga shi nan, ga waɗanda suke da wani ƙarin bayani kenan za su iya tuntuɓar su ta email ɗinsu, ga shi nan gradstudies.awards@usask.ca, ga shi nan domin neman wani ƙarin bayani. Kuma ga shi nan ranar kullewa ɗaya ga, ma'ana ranar 31 kenan, ma'ana dai ranar Monday 31 ga watan January kenan na wannan shekarar da misalin ƙarfe 4 agogon ƙasar Canada kenan. Kuma kar a manta dama mun yi magana sun buɗe shi tun 1 ga watan Nuwamba. Shi wannan Dean Scholarship kenan. To, shi kuma ga wanda ba za su iya making wannan Dean Scholarship ɗin ba, tunda shi fast yana da fast deadline, ma'ana lokacin shi ya ƙarato sosai. To, za su iya komawa shi wannan graduate award ɗin. Ga shi nan shi ma mun zo mu duba mu ga yanda yake. Ga shi nan mutum zai PhD, ga shi nan darajar shi ya kai dala 20,000 ta ƙasar Canadian dollar kenan. Mutum zai yi masters, to ga shi nan dala 16,000 kenan. Ga wanda za su yi PhD wata 36 kenan, ina tunanin shekara 3 kenan.
Sai wanda za su yi masters ɗin shi kenan shekara 2, kuma shi ma sun ce ya danganci da yanayin mutanen da za su ɗiba. Gashi nan courses ɗin da za su yi, gashi nan Anthropology, Art and History, College of Dentistry, gashi nan Curriculum Studies, Education, gashi nan Languages, Literature and Cultural Studies. Ga su dai courses ɗin da dama. Za mu je mu ɗan dudduba courses ɗin da yanda mutum zai tuntuɓi wani professor kenan ko wani da zai guiding ɗin shi. Gashi nan suka ce domin mutum zai applying, gashi nan shi ma sun bar link kenan, gashi nan survey, gashi nan inda zai je ciki. Gashi nan shi ma in zai ƙara tuntuɓar su ta email, gashi nan shi ma. Kuma gashi nan ya kasance akwai wani reference letter kenan da dai sauran wasu bayanai wanda za su iya ƙara zuwa su dudduba. Duk da na yi bidiyon shi a baya tun a watan Nuwamba kenan. Bidiyon tun a watan Nuwamba, yanzu dai ina ƙara yin shi ne. Kuma gashi nan sun wannan ɗin shi. Ga wasu dai ƙarin bayanai nan a gaba, reference letter na student departmental application. Ga su dai sun gaya wasu sun rubuta kenan da wasu abubuwan da suke da buƙata. Kuma gashi nan sun faɗa ga wanda yake zai iya zuwa ga wani portal ɗin su nan sun bari, sai ya zo ya musu ga portal ɗin sun bashi, za ka iya zuwa ka ciki. Gashi nan grads, gashi nan kuma email ɗinsu mutum zai iya contacting ɗinsu. Kuma kada a manta shi kuma wannan graduate scholarship kenan, wancan da yake na Dean Scholarship kenan, shi za su rufe shi 31 ga watan Janairun nan. To shi kuma wannan grad scholarship ɗin kenan, graduate scholarship ɗin kenan, za su rufe shi a ranar 28 ga watan Fabrairu. Mutum yana da aƙalla wata ɗaya ya fara processing shi wannan scholarship ɗin kenan. Ya fara processing. To bari mu je mu dudduba yanda courses ɗin yake. Gashi nan courses ɗin, gashi nan dai accounting, gashi nan advanced and diagnostic pathology, agricultural economics, anatomy, physiology, pharmacology. Gashi nan masters dai, gashi nan da PG, applied economics, applied microbiology, archaeology, duk dai ga nan. So wanda za su yi applying za su iya zuwa su zo su dudduba su ga yanda yake. Bari mu duba accounting, mu shiga mu ga yanda wannan yake. Gashi nan shi wannan na, gashi nan application deadline, gashi nan sun faɗa. Gashi nan application deadline a sama, gashi nan ranar 31 ga watan Janairu, kuma shekara ɗaya ne. Gashi nan wannan, gashi nan suke magana in na Canada ne inda sauransu. Amma da yake mutum zai nema ta scholarship, to zai iya processing ya ga ya musu wannan. Ga contacts nan, ga graduate chairs, professors ɗin kenan da mutum zai rubuta musu email. Ga wani Andrew Allen, ga email ɗin shi nan, ga wani Bruce Webster gashi nan, ga Angel Turner. So duk gashi nan za ka iya tuntuɓar su wa'innan professors ɗin ka ji yanda yake. In course ɗin ya faɗo a wa'incan a wannan courses na graduate scholarship ɗin, to sai ka wannan ɗinsu. Bari mu je mu duba na chemistry mu gani. Yau gashi nan chemistry shi kuma sun ce 15 of March, 1 ga watan March kenan, na ɗaliban ƙasar Canada. Wa'inda kuma za su yi na ƙasashen waje, gashi nan 1 ga watan March. Wa'inda suke ƙasar Canada 15 ga watan May kenan. Wa'inda kuma suke ɗaliban waje 1 ga watan March kenan. To shi ma gashi nan dai duka, gashi nan duk da contact gashi nan a ƙasa, duk mutum zai iya zuwa ya yi contacting ɗinsu. In Allah ya zan yi bidiyo akan yadda mutum zai contacting ɗin supervisors ɗin shi, supervisors ga wa'inda ba san yadda za su yi contacting ba. So courses ɗin nan dai da dama da su applying sai su zo su dudduba shi. Kamata yayi scholarship na ɓangaren masters ne da PhD. Gashi nan na University of Saskatchewan Dean Scholarship da kuma University of Saskatchewan Graduate Scholarship. So ga nan dai dama dai scholarship ɗin kala biyu ne, kuma courses ɗin da dama. So wanda za su contact za su iya gaya masu under scholarship suke nema da dai sauransu. So gashi nan dai, duk da dai na bidiyon a baya, to wannan dai mun yi refresh ne, mu ɗan dawo da shi da wannan ɗin da wayanda ba su bi bidiyon mu na baya baya ba. Shine na ɗan ƙara yin shi yanzu domin ya duk da ya zama update yanzu, abubuwan duk sun gyaggyara, wancan muka abubuwan su gyara ba. To masu bibiyan mu kenan, za mu iya cewa kar ku manta ku mana subscribing ita wannan tasha tamu. Kuma kar ku manta in kun yi finding bidiyon namu interesting, kun yaba mana, to za ku iya mana liking kenan. Kuma za ku iya sharing ma wasu link ɗin domin su ma su amfana. Da haka nake cewa sai a zo a dudduba, a bibiya, a ga yanda shi yake. In Allah ya yarda zan bar shi link ɗin da sauransu a bio ɗin kenan, domin wanda su applying sai su zo su dudduba. Da fatan za ku biyo ni a bidiyo na na gaba domin ganin wani scholarship ɗin da muke ɗauke da shi. Na gode, Allah Ubangiji ya bar zumunci, sai kuma mun haɗu da ku a bidiyo na na gaba.